Assalamu alaikum. Yau muna sanar da ku sabon platform ɗin mai suna Unclub. Unclub wani application ne da za ka yi making ɗin kuɗi ba tare da ka ɓata lokaci ba. Kaɗan ake musu depositing kuma ka fitar da yawa. To duk wanda yake so ya register zai shiga ƙasan link ɗinmu, zai shiga ƙasan bidiyon mu, mun ɗora muku link ɗin da aka je ka yi register da shi. To yanzu da farko gashi nan muna saka number mu wacce za mu yi register da ita. Mun faɗa muku za ku samu link ɗin a ƙasan channel ɗinmu inda kuke kallon bidiyon. To wannan ita ce number da muke so mu register da ita, gashi nan muna saka ta kuma na san kowa yana kallon ta. To za mu zo mu saka password. Kawai dai gashi nan dai kowa yana gani, wannan shine password ɗinmu da muke so mu yi amfani da shi kamar haka. Gashi nan muna saka shi. To an ce mu repeat, abin da muka saka a sama shi za mu saka a ƙasa. Kar ku manta, abin da muka saka a sama shi za mu sa a ƙasa. To gashi nan muna register, account ɗinmu yana loading. Yawwa, gashi nan account ɗinmu ya buɗe, kun ga account ɗinmu 0.00, babu ko biyar kenan. Yawwa, to gashi nan yanzu mun register, ga tsare-tsaren su yadda yake, su wanne ne da menene duk kuna gani dai, wanda za mu yi VIP mu saka musu kuɗi. Yanzu account ɗin yana member 1, VIP 1 kenan. To nan za mu zo mu cike wallet crypto ɗinmu kamar haka. Za mu je mu yi copy ɗin address ɗinmu ta cikin wallet wacce muke so mu yi amfani da ita kenan. Misali, gashi nan muna jira ya buɗe. To gashi nan za mu yi searching ɗin USDT TRC 20, USDT TRC 20. Ku duba da kyau kada wanda ya je saka ba daidai ba, in ba haka ba za su tura maka kuɗinka ba. To gashi nan mun shigo USDT TRC 20, muna so mu yi amfani da ita, mun yi copy ɗin address ɗinta. To gashi nan za mu zo mu paste ɗinta. To nan kuma za mu zo mu saka number da muka yi register da account ɗin. Nan za mu saka number mu. To wannan ita ce number da muka register da ita. To gashi nan kuma mun zo muna cikewa. To mun gama cikewa, to za mu zo mu ƙirƙiri password ne wanda za mu dinga transfer ɗin kuɗin mu in muka tashi. Wannan password ɗin za mu saka in muka tashi transfer. To za ku ga mun ɗan yi goge gurin, to ba ma so a ga password ke sakawa ne, saboda kun san shi password maimakon ma security ne ma dai kawai sirri ne. Kuma sirri kai ma duk abin da ka ji an ce sirri, to ya kamata ka ɓoye shi, kada ka bari ka ba wani ko kuma wani ya gani, ka nuna wa wani sirrin ka in dai ba wanda ka yarda da shi ba ne ba ko kuma wani abun. To mu yanzu gashi nan mun riga mun ɓoye, muna so kuma mu shiga mu yi recharging ɗin account ɗinmu. To gashi nan $10, $50, $100. To muna so mu yi $10 a cikin recharging ɗin da muke so mu yi. To gashi nan mun saka $50, za mu yi recharging da ita. Yawwa, gashi nan za mu zo mu yi copy ɗin address ɗin cikin wallet ɗin tukunan, za mu zo mu yi copy ɗin USDT ɗin da suke buƙata. Kar ku manta TRC20 suke buƙata. To gashi nan za mu zo mu saka wallet, za mu zo mu saka kuɗaɗen da muke buƙata da wallet ɗin da muka yi copy. Gashi nan mun tura musu kuɗin su ya riga ya to gashi nan mun riga mun tura musu, za mu zo mu submitting domin mu tabbatar da kuɗin su sun tafi. In ba haka ba, ba za mu tabbatar ba kuɗin sun shiga. Yawwa, to gashi nan kuɗin da muka yi depositing babu ɓata lokaci duk har sun shigo, sun riga sun kammala a cikin wallet ɗin. To mu yanzu muna so mu yi abu ɗaya kenan, za mu je mu yi member level, za mu mai da shi VIP 2 kenan, tunda VIP 2 a shi ne za mu fi samun kuɗi. To za mu je mu mai da shi VIP 2. To yanzu gashi nan mun zo wajen VIP 2, muna saka Gmail ɗinmu. To mun riga mun sai yanzu gashi nan yana loading. Daman mun riga mun saka $50 ɗinmu. To yanzu gashi nan za mu danna submitting, muna jira za mu mai da shi VIP 2. To in muka mai da shi VIP 2 shine hanyar da mu fi samun kuɗi cikin sauri ba tare da wani ɓata lokaci ba ko kuma wani abu. Yawwa, to gashi nan muna jira tunda mun riga mun yi upgrading. To kun gama account ɗin namu har ya koma VIP 2.
Account ɗin namu har ya riga ya koma VIP 2, tun da dama mun riga mun mai da shi. To yanzu muna so mu duba finance product. Finance product wani waje ne dai da ake samun kuɗi shi ma a cikin gurin, kuma kuɗin da aka samu gaskiya ba ma kaɗan ba ne ba, saboda yanzu in ka saka $10 a ciki, kullum ta Allah za ka samu 0.60. To 0.60 in ka lissafa a kwana 3, kana da riba sosai a cikin wannan abun, kuma ribar ba ma kaɗama ba ce ba, babba ce gaskiya. To in ka saka $20 haka, in ka saka $50, to duk shi wannan product ɗin a haka yake, kuma ana samun riba da yawa a cikinsa. Shi product ɗin nan tsari ne wanda aka fi mai da kuɗi cikin kuɗi a cikinsa. Bacin ka riga ka yi upgrading account ɗin naka, za ka iya product account. Shi product account, kun ga yanzu idan mutum ya saka $100, kullum yana da $6 a ciki, kuma dala ɗarinsa tana nan, ba kwashe ta za su yi ba ko kuma a ce za a tattare ta a kai ta wani wurin. Wannan shine tsarin product. To farko za mu je mu nuna muku kuma yacce aka yi grabbing. Grabbing shi kuma kullum za ka samu $2 a cikinsa, kullum $2 a cikinsa. To amma kuɗin ba sa fita yanzu sai kuɗin duk sun kai $10. To mu kuɗin mu da yake ga 50 ɗinmu, kuma ga grabbing ɗin da za mu yi, duk yacce muka ga dama za mu fitar da kuɗin mu. To yanzu ga grabbing ɗin yadda yake. To gashi nan mun riga mun fara grabbing. To amma za mu taƙaita muku abun sakamakon yana da tsawon lokaci, kuma a rana ana guda 30 a cikinsa. Shi yasa za mu zo mu rage muku, za ku ga har mun gama, mun riga mun fitar da kuɗin mu a ciki ba tare da mun sha wahala ba. Gashi kuna gani kuɗin mu yanzu suna ƙaruwa a ciki. To kuna gani dai har yanzu kuɗin mu suna ƙaruwa. To za mu tsallake muku ne sakamakon yawan da abin yake da shi. Gashi nan kuna gani har yanzu yana ci gaba da tafiya. To so muke idan muka kamar guda uku ko huɗu, to za ku ga mun riga mun gama, kuɗin mu sun riga sun kai adadin fita, za mu iya cire kuɗin mu. Mun faɗa muku za ku samu link ɗin da ku je ku register a ƙarƙashin bidiyon nan. Duk mai so zai iya shiga ƙarƙashin bidiyon nan, zai ga link, zai yi register da shi. To kun riga kun ga adadin kuɗin mu yacce suke tashi ko? Yauwa dai muna fatan kuna biye da mu. To za mu nuna muku gashi nan kuɗin mu ya riga ya kai $60 har da biyu. To muna so mu cire $12, za mu bar $50 ɗin mu mu ci gaba da amfani da ita. Kun ga dai a gaban ku dai muka saka kuɗin mu. Za mu bar $50 ɗin mu mu ci gaba da amfani da ita. To yanzu da farko za mu shiga nan, muna nuna muku team ne yacce size ɗinsa yake wanda kai inviting. Nan gurin shine gurin abin da muka yi kenan, grabbing. Wannan shine wajen grabbing wanda muka yi, gashi nan duk sun yi good. To yanzu muna so mu shiga withdraw, za mu shiga withdraw domin mu fitar da kuɗin mu kamar haka. Za mu shiga withdraw. To gashi nan mun shiga withdraw, muna so dama mun faɗa muku za mu cire dala 12 ne, mu bar dala 50.
Gashi nan Mu saka kuɗin mu. To za mu zo mu saka password kuma a nan gurin, password ɗin da muka yi creating wajen da muka saka wallet address ɗinmu. To gashi nan yanzu muna saka password ɗinmu. To da fatan da zarar mun gama za mu ga withdraw a ƙasa. To da muka zo wajen withdraw ɗin sai mu danna shi, gashi nan ya saka mana successfully, kuɗin mu sun tafi pending kenan. To yanzu bara mu refresh, za ku kuɗin mu sun, gashi nan kuɗin mu kun gani sun riga sun shiga pending.
Muna jira mu ga su fita daga in process. To gaba ɗayan mintunan da yake ɗauka a process ɗin baya fin minti 5 zuwa 10. To kun ga ma kuɗin mu sun riga sun shiga yanzu a garin refresh, kuɗin mu sun riga sun waɗa cikin wallet ɗin mu. To yanzu za mu je cikin wallet ɗin namu domin ku gani. Ku ga kuɗin namu da suka shiga, gashi nan wallet ɗin tana loading. To kun ga dai kuɗin mu da muka withdraw sun riga sun shigo cikin wallet address ɗin tamu, da yake sun ɗauki charges ɗinsu da suke ɗauka. Wannan banner da kuke gani, membership earning. To ita banner nan tana magana ne akan yadda earning ɗinsu yake a kwana da kwana da wata ɗaya da free da wanda kake. To amma yanzu free trial Amazon kenan, shine wanda za ka yi, za ka ga kuɗinsa da yake tukunnan. eBay shi ma a wata a yacce earning ɗinsa yake kullum da sati da kuma wata ɗaya. Duk a yacce in kuka duba za ku ga yacce kuɗaɗen su yake. Ga
ETSY shine VIP2 kenan wanda muka yi yanzu a cikin tutorial ɗin. Tukunnan membership alibaba.com shi ma yana ɗaya daga cikin wanda ake biya. Sannan Takopiya shi ma yana ɗaya daga cikin wanda ake biya. Sai Rakuten shine babban su kenan wanda aka fi biya da yawa a cikinsa. Wannan takarda tana magana financial product. Financial product a suka tsara shi, shi ma wani breaking news ne wanda suka fitar a yau kenan, wanda yana magana a yace tsarin su yake. Shi idan ka shiga nan ana saka $10 a bashi, in ka saka $10 a kwana 3, to za ka iya tashi da $15. Kaga ka samu ribar $5 bacin wannan testential ɗin da kake yi grabbing kenan, bacin wanda kake yi. To amma ana iya saka fiye da 10, $100, dala kaza, duk a cikin takardar nan in ka duba za ku ga percentage ɗin da suke biya. A yace idan mutum ya riga ya saka kuɗinsa a ciki kuma yana samun investing da yawa a cikin wannan tsarin na shi kuma finance product. To sai kuma wannan new promo kenan, all to all earning clubs for official dealer. Shi wannan gaskiya duk wanda ka inviting na bonus suna ba da $3. Yanzu idan ka inviting ɗin mutane ɗaya kana da $3, in ka inviting ɗin mutane biyar, duk mutum ɗaya a cikin mutane biyar ɗin da ka inviting kana da $3. Gaskiya dai wannan dai shi ma ba ƙaramin investing bane ba. To da sun rage, to amma yanzu sun dawo da shi, duk wanda ka inviting za su biya ka $3. To ya kamata mu maza mu wannan abun. Mu ma akwai inviting code ɗinmu yana ƙarƙashin bidiyon da kuke kalla a YouTube ɗin. Ku duba ƙarƙashin description za ku ga link ɗin da za ku je ku register. Da nan za ku je ku register ba tare da kun sha wata wahala ba ko kuma wani sa'insa. Kuma in kuka duba akwai wajen da aka inviting bacin kun yi register, a nan za ku ga kuma inviting code ɗinku da za ku yi kwafa ku je ku inviting ɗin mutane domin kuma ku sami duk mutum ɗaya su ba ku $3. Haka in mutum biyu ka yi inviting shi ma $3 uku sau biyu, ka kana da $6 kenan a cikinsa. Wannan kuma announcement ce, takarda ce ta announcement ta 'yan Najeriya akan bankin da suke withdraw ko kuma wani abun yake ba su matsala. To wannan karan baka da case da shi, kawai direct za ka yi saka kuɗinka kuma ka fitar ta cikin bankin da suke magana su Unclub ɗin, kuma ba tare da ka sha wahala ba ko kuma wata fargaba na tura kuɗi da zai baka wahala. To in ka duba takardar nan ma kai da kanka in ka duba za ka ga tabbas mutanen nan fa da gaske suke harkar nan, ba wani ojoro ko kuma wani abu da zai fito a ce ba daidai ba ne ba ko kuma wani abu. Shine wannan. To kuma sai kuma takarda ta gaba, ita kuma important, yacce za ka saka kuɗi na 'yan Najeriya, ita ma dai akan Najeriya ne ba tare da ka sha wahala ba. Za ka iya saka $440 a cikinta kuma ba tare da sun riƙe maka kuɗi ba ko kuma ka ga abin da ka saka ba daidai ba ko kuma na wani ɓangare. In ka saka dole za ka ga sun saka maka kuɗinka. In ma ba su saka ba, akwai customer care ɗinsu da za ka yi inviting shi, kuma in ka inviting ɗinsa a lokacin zai saka maka kuɗinka ba tare da ka sha wata wahala ba. Kawai ku daure ku yi register wannan domin yana da amfani sosai.